الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا washe gari na Lahadi 26 ko? 26 ga watan Al-Muharram, hijira 1447, wanda ya zo 20 ga watan 7, 2025. Allah cikin ikonsa ya ƙaddara isowanmu wannan gari mai tarihi da ɗaɗɗan gari, tushen Hausa da Hausawa da mazauna wannan yanki shekaru aru-aru, shine garin Rano. Kuma alhamdulillahi mun samu tarba da lale da marhaba daga mai martaba Sarkin Rano, Allah ya ƙara masa imani da lafiya, Ambassador Muhammad Isa Umar, da kuma Profesa Shehu Rano, da kuma limamin wannan masallaci, Liman Dr. Ɗayyabu Mai Mai Rano, da kuma wanda yake wakiltar mai martaba sarki a wannan guri, shine Wazirin Rano. Gashi nan kuna ganin sa kusa da ni. To ga Profesa Shehu Rano, ga kuma Wazirin Rano, ga kuma limamin Rano. Rano ta yi mai kenan? Rano ta haɗu, ga kuma mutanen Rano. Allahu Akbar. Muna fata Allah ya saukar da albarka da alkhairi a wannan gari. Sannan mun samu kyakkyawan tarba daga 'yan Hisba da suke wannan gari na Rano, ƙarƙashin kwamandan Hisba na Rano. 'Yan Hisba dukan ku muna muku godiya. Assalamu alaikum 'yan Hisba. Wannan tamu ce ta cikin gida. 'Yan Hisba duka Allah ya muku albarka. Abin da za mu tattauna a wannan lokaci shine, kamar yadda Profesa ya gabatar, shine maganan nan mashahuriya wacce Sayyidina Umar ya karantar da mu akan mumbari, shine hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Tuhasibu, tuhasabu. Tuhasibu, kuwa kanku hisabi, qabla an tuhasabu, kafin a yi muku. Za a yi muku hisabi, to ku fara yi wa kanku kafin a yi muku. Wannan saƙo ne mai girma wanda Sayyidina Umar ya dunkule ma'anoni da fassara da tafsiri na wasu ayoyin Alƙur'ani masu yawa, ya dunkule mana su a cikin kalma ɗaya. Malamai sukan gina wannan wato bayani akan wasu ayoyin Alƙur'ani guda shida da kuma wasu hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama guda uku, wanda zan fara gabatar mana da su a matsayin shimfiɗa da kuma tushe na wannan muhadara da muke gabatarwa. Aya ta farko shine inda Allah ta'ala yake cewa yawma yab'asuhumullahu jami'an. Ku tuna ranar da Allah zai tashe su gaba ɗaya. Jami'an, kowa sai ya tashi. Fayunabbi'uhum bima amilu. Sannan Allah ya ba kowa labarin abin da ya aikata. Kowa sai Allah ya ba shi labarin abin da ya aikata, mai kyau da mummuna. Ahsahu Allahu, Allah ya ƙididdige komai, ya iyakance komai, ya ƙirge komai. Wa nasuhu, amma mutane sun mamanta me suka yi. Wallahu ala kulli shay'in shahid. Allah shaida ne akan komai. Aya ta biyu inda Allah ta'ala ke cewa ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum.
Ya waltanzur nafsun ma qaddamat ligadin, waltanzur nafsun ma qaddamat ligadin. Kowace rai ta tsaya ta yi nazari, ta yi duba game da abin da ta gabatar domin gobe. Kowa ya duba ya ga me yayi dan gobansa, me yayi dan lahirarsa, me yayi dan tsayuwarsa a gaban Allah. Wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin wattaqullah. Kowa ya duba ya ga me ya gabatar dan gobe. Sannan aya ta uku, Allah ta'ala ya ce wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Ku ji tsoron wata rana da za a mai da ku a wannan rana zuwa ga Allah, sannan a cika ma kowace rai abin da ta tattala, abin da ta aikata, ba za a zalunci kowa ba. Sannan aya ta huɗu, Allah ya ce wa nada'ul mawazin al-qista li yawmil qiyama fala tuzlamu nafsun shay'a. Za mu sanya sikeli da mudu da abin awo na alkiyama na adalci, ba za a zalunci kowace rai ba sai ta ga abin da ta aikata. Da kuma inda Allah ta'ala ke cewa wa man ya'mal mithqala zarratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala zarratin sharran yarahu. Wanda ya aikata abin kirki komai kankantansa zai gan shi, wanda ya aikata abin tsiya komai kankantansa zai gan shi. Allah yake cewa mali hazal kitab, me ga wannan littafi baya barin 'yan ƙananan abubuwa ko manya sai ya fito da su. Komai ƙanƙantan abu, komai girmansa, sai mutum ya gan shi a gaban Allah. Don ka dunkula waɗannan ayoyi ga baki ɗayansu guda shida, to za ka ga su ne tafsirin hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Ku yi ma kanku hisabi, ku wa kanku ƙididdiga, ku yi wa kanku bincike kafin a yi muku. Da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa a wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa kowa zai tsaya a gaban Allah. Kowa zai tsaya a gaban Allah, Allah zai masa tambaya akan abu huɗu. La tazalu qadama abdin hatta yus'ala an arba'in. Kafan mutum ba za ta gushe ba a gaban Allah sai an tambaye shi abu huɗu. An malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu. Sai Allah ya tambaye ka kuɗinka, yaya ka samu, yaya ka kashe. Wa an ilmihi fima amila bihi. Ilimin da Allah ya baka, ka ma yi ilimin? In ka yi ilimin, me kai da shi? Wa an umrihi fima afnahu. Rayuwarka yaya ka karar da ita? Wa an jismihi fima ablahu. Jikinka yaya ka tsofar da shi? Ko a nan duniya aka baka takarda aka ce ka rubuta waɗannan tambayoyin guda huɗu, sai an haɗa maka gajiya. Duk kuɗin da ka samu a duniya, ka gaya wa Allah hanyar da ka same su, da ta halal, da ta haram, da ta makaruhi, da ta shubaha, da ta daidai, da ta ba daidai ba. Wanda ya ƙwace, wanda ya sata, wanda ya fashi, wanda ya kidnapping, wanda ya sane, wanda ya algus, wanda ya ci kuɗin ruwa, da wanda ya noma, da wanda ya kiyo, da wanda ya sana'a, da wanda ya aiki, kowa sai ya gaya wa Allah ta ƙaƙa ka tara, sai kuma yaya ka kashe. Wani ya tara ta hanyar halal, ya kashe ta hanyar halal. Wani ya tara ta hanyar haram, ya kashe ta hanyar haram. Wani ya tara ta hanyar halal, ya kashe ta hanyar haram. Wani ya tara ta hanyar haram, ya kashe ta hanyar halal. In an zo tambaya akan ilimi, shin ka ma yi karatun? Tambaya ce. In ka yi karatun, ka yi aiki da shi? Shi ma tambaya ce. So wani bai yi karatun ba, bai yi aikin ba. Wani ya yi aikin, bai yi karatun ba. Wani ya yi karatun, bai yi aikin ba. Wani ya yi aikin, ya yi karatun. Kowa zai ba Allah amsa shi da shi. Wa an umrihi, rayuwarka da ka ƙarar da ita, ka cinye ta, ka gudanar da ita, sai kawa Allah bayani dalla dalla, filla filla, kamar da lissafin yake a rubuce. In ka ji ƙet Ƙet, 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 so sakan ne yake tafiya. Tare da zuciyarka suke tafiya. Sakan 60 shi yake ba da minti 1. To a minti 1, idan lafiyar kalau matsakaici, zuciyarka tana bugawa sau 70. Zuciyarka tana bugawa sau 70. Sakan kuma yana bugawa sau 60 a minti 1, amma zuciyarka takan buga sau 60, sau 70, har zuwa ma sau 100. Ya dangana ga shekarunka da yanayinka da lafiyarka da saurinka da rashin saurinka, amma takan kai har sau 100 a minti 1. Idan zuciyarka tana buga sau 60, to suna tafiya tare da sakan, duk sakan zuciyarka za ta buga. In kuma tana haura 60 a minti 1, to zuciyarka ta fi sakan sauri. To wannan second, second, second guda 60 shi ke ba da minti ƙwaya ɗaya. Idan minti, minti, minti ya taru guda 60, shi ke ba da awa ɗaya. Idan awa awa ya taru guda 24, shi ke ba da kwana ɗaya. Idan kwanaki suka taru guda 7, su suke ba da mako ɗaya. Idan mako ya taru guda 4, shi ke ba da wata ɗaya. Idan wata guda 12 ya haɗu, shi yake bayar da shekara ɗaya. A kowace rana kana ƙarar da minti 440 a kowace rana. Sannan kana ƙarar da sakan 84,000. 84,000 kake ƙarawa a kullum. A cikin kwanakinka na shekara, kwana 365, kana da awa 8,760. Awannin da kake ƙarawa a shekara, 8,760 kake ƙarawa a shekara. Mintoci 525,000 kake ƙarawa da 600 a duk shekara. Wato saƙon 30,660,000 kake cinyewa a shekara. To idan ka sako lissafi, idan kana yin baccin awa 8 kullum, kana yin baccin awa 8, to ka yi baccin awa 2,920 a shekara. Bacci 2,920 kai kana bacci a tsawon shekara. Idan kana fita aikin awa 8, to ka cinye irin wannan awannin 2,920 kana aiki, in kana ƙara awa 8 kullum a shekara. Shiga ban ɗaki, wanka, kama ruwa, alwala, idan kana ba shi awa 1 wannan, to ka cinye awa 365 a shekara. Idan kallon talabishin, ɗaga waya, social media, kana ba ta awa 3 kullum, to ka cinye awa 730 a shekara. Amma salloli 5 suna wuce awa 1. Azahal, la'asar, magariba, isha, asuba, shafi'i da wutiri, in ka haɗa su gaba ɗaya ba su wuce awa 1 ba. Domin duk inda liman ya yi minti 10 bai ce assalamu alaikum, za ga an fara tsaki. To sallah 5 ce. Sallolin nan gaba ɗaya a cikin awa 6,000 nan, cikin awan nan na 6,000 da kake ciwa ko 8,000 da kake cinyewa da 600 da 760, gaba ɗaya sallah awa 300 take ɗauka da 65 in kana ba ta awa 1 kullum. Hira, gulma, hutu, cin abinci, in kana ba shi awa 2, to a shekara kaya awa 730 kana gulma. Kaya awa 365 kana sallah, kaya awa 730 kana gulma. Amma in gulma bata wuce awa 2 ba. Wannan ya nuna mana irin asarar lokacin da muke cinyewa. Shi yasa hisabin da Sayyidina Umar yake nufi, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, wannan hisabin matakai 6 yake da shi. Matakin farko, hisabin kullun kullun. Kullun ka auna mummunan da kai yau da kyakkyawan da kai yau. Daga cikin kyakkyawa na kullun da kullun akwai khamsu salawati a cikin jam'i.
To kullum ka auna, jiya salloli na biyar, azahal, magariba, isha, asuba, na yi su a jam'i, na yi su a masallaci, na samu raka'a farko, da ni aka ce Allahu akbar, da ni aka ce assalamu alaikum a jiya. To idan ka ga cewa eh lalle jiya sallah biyar na yi ɗaya ne a jam'i ko na yi biyu a jam'i, ragowar ma da guje-guje kafin lokaci ya fita na samu ne su, to sai ka duba yau ya za ka gyara kuskuren da kai akan sallah yau, ya zama duk biyar ɗin nan ka tsara su yadda za su shigo a cikin jam'i, yadda za su shigo a cikin lokaci. A jiya laifuffuka nawa kai, ya za ka rage yawansu yau? A jiya aikin alheri nawa kai, ya za ka ƙara su yau? Wannan shine hisabin kullum kullum, domin ta iya yiwa jiyan da ta wuce da yau da kake ciki gobe ba za ka ganta ba. Don ɗan adam yana da jiya da yau da gobe, da ɗazu da yanzu da in an jima. To jiya ta yi me? Ta wuce, yanzu muna ciki. Ɗazu tana tafiya, tana zuwa, ba wanda yake da tabbas yaya za ta zo. Sai hisabin mako-mako. Duk mako sai ka tattara abubuwan da kai na mako guda. Sallar juma'a ta zo, an yi salloli guda biyar biyar sau bakwai, guda 35. Sallolin nan nawa 35, na yi azahar bakwai, la'asar bakwai, magariba bakwai, isha bakwai, asuba bakwai. Ka fara da sallah, yaya na yi su? Azkaru saba wal masa, kula da iyalaina, kula da kaina, ayyukan alkhairi wanne na yi? In kana azumi kayi na Litinin da Alhamis, in kana karatun Ƙur'ani izu nawa kai? Sai ka duba wannan makon ka ga za a shiga sabon mako, me kai mai kyau a cikin makon da ya wuce, ya za ka ƙara a cikin mako mai zuwa? Sai na uku shine hisabin wata-wata. Sai ka tattara kayi juma'a huɗu, kayi sallah sau biyar biyar sau 30, nawa kenan? Kayi sallah 150. A cikin salon nan 150 sai ka lissafa, domin sallah ita ake fara awo da ita. Na gaya muku alamar lalacewan mutum, musamman matashi, abu biyar ne. Na farko, in baya sallah. Na biyu, in baya bin iyayensa. Na uku, in baya sana'a. Na huɗu, in baya zuwa makaranta ɗaukan ilimi. Na biyar, in yana shaye-shaye. Da kaga waɗannan alamomin guda biyar, to kai masa kabbara huɗu ka ce Allah ya ji kansa, ya riga ya mutu. To ya ɓata da Allah da baya sallah, ya ɓata da iyayensa, baya sana'a, baya zuwa makaranta balle a gaya masa halal da haram, baya sana'a balle ya ci halal, kuma yana shaye-shaye, ya rasa ƙwaƙwalwa. Haka wannan amfaninsa ya ƙare. To sai hisabi na huɗu shine hisabin shekara-shekara. Duk shekara ka aje wani lokaci, ka aje wata rana, ka yi lissafin dukiyarka, ta yaya take shigo maka, ta yaya take fita. Ka yi hisabin lokacinka, a ina kake ƙarar da shi. Ka yi lissafin ayyukanka na kirki, ƙaruwa suka ko raguwa suka yi. Ka yi lissafin ayyukanka munana, ka ɗauko kaba'iran nan guda 70, ka ga guda nawa kake a ciki. Kaba'ira, mugayen laifi guda 70 ne, wani duk 70 ɗin ya taɓa yi, kuma duk 70 ɗin yana yi. Wani 60 yake, wani 50, wani 30, wani 40, wani 20, wani 10, wani manya-manyan guda bakwai ma duk yana yi. Ya yi tsafi, ya yi shirka, ya yi zina, ya yi sata, ya yi kisan kai, ya yi fashi, ya yi ƙwace, ya yi zamba, ya ci kuɗin ruwa, ya ci kuɗin marayu, ya zalunci matarsa, ya zalunci 'ya'yansa, ya saba wa iyayensa, ya yanke zumunta, ya ɗau haƙƙin maƙota, ya zalunci abokin hulɗarsa a kasuwanci ko a noma ko a gona. Ba abin da ya shafe shi, gani yake lahira ma wasa ce. To duka wa kanka wannan shine na huɗu. Hisabi na biyar shine ka tattara duk abin da za ka yi a duniya, ka fara lissafi ko me yasa zan yi kaza. Kafin kai aiki ka tambayi kanka, wannan aikin a wane babi yake?
Domin mai Akhdari ya ce maka wala ya hillu lahu an ya fa'ala fi'ilan hatta ya alama hukumar lahi fihi. Baya halatta ka aikata wani aiki sai ka san hukuncin Allah a ciki. In baka sani ba ya za ka yi? Ya ce wa yas'alul ulama. Ai ga malamai nan, ka je ka tambaye su. Wa yas'alul ulama wa yaqtadiya bil muttabi'ina li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Su waye? Allazina yadulluna ala ta'atillah wa yuhadhiruna min ittiba'i shaitan. Sai malai ce wala yarda li nafsihi ma radiyahu al muflisuna allazina da'at a'maruhum fi ghairi da'atillah fa ya hasratahum wa ya dula bukaihim yawmal qiyamah. Baya halatta mutum ya aikata wani aiki sai ya san hukuncin Allah. Hukuncin Allah akan abu guda biyar ne. Ko dai a ce wannan abun wajibi ne. Alwajibu ma amara bihi shari'u ala wajhil ilzam wa yuthabu fa'iluhu imtisalan wa yastahiqu al-iqaba tarikuhu. Wajibi abin da shari'a ta umarce ka kayi dole, nauyi ne akan ka kayi shi, kamar sallah, kamar sada zumunta, kamar bin iyaye, kamar azumin Ramadana, kamar fitar da zakka ga wanda yake da dukiya da ta kai nisabi, da kuma zuwa hajji ga wanda ya samu iko. Akwai abin da an umarce ka kai kuma wajibi ne ka yi. Akwai kuma abin da aka umarce ka kai amma umarni ne na mustahabbi, kamar sadaka, kamar wasiya, kamar waƙafi, kamar sallar duha, kamar azumin Litinin da Alhamis. Waɗannan duk mustahabbi ne, in kai akwai lada: sallar duha, sallar shafi'i da wutiri, azumin Litinin da Alhamis, azumin kwanakin haske. Wani abun kuma ka san hukuncinsa haramun ne, kamar sata, kamar zina, kamar ƙarya, kamar safa alkawari, kamar cin amana, kamar zina, zalunci, cin haƙƙin dukiyar marayu. Duk waɗannan haramun ne, hukuncin Allah a kai ka ba su. Akwai kuma abin da makaruhi ne, kamar cin abinci da hannun hagu, sha da hannun hagu, karɓa da hannun hagu, bayarwa da hannun hagu, shiga masallaci da ƙafar hagu, fita da ƙafar dama, shiga ban ɗaki da dama, fitowa da dama. So ake ka shiga da hagu ka fito da dama, masallaci ka shiga da dama ka fito da hagu. In za ka sa takalmi ka fara sa ƙafar dama sannan ka sa ƙafa hagu. In za ka cire ka fara cire ƙafa hagu sannan ka cire ƙafar dama. Wanda baya yin wannan to yana ta aikata makaruhi. Mai sa ƙafar takalmi ya sa dama ya aikata makaruhi. So a hagu kai dama ake so ka fara sawa, in ka zo cirewa kuma ka fara cire hagu. Amma ka fara sa hagu ka sa dama to ka aikata makaruhi. In za ka shigo masallaci da ƙafar dama ake so ka shigo sannan ƙafa hagu ta shigo. In ka shigo da hagu ka aikata makaruhi. In za ka fita kuma ka fita da hagu, in ka fita da dama ka aikata makaruhi. In za ka sa takalmi so ake ka fara sa ƙafar dama sannan ka sa ƙafa hagu. In ka fara sa ƙafa hagu ka sa dama ka aikata makaruhi. In za ka karɓa so ake ka karɓa da dama, in za ka bayar ka bayar da dama, in za ka ci ka ci da dama, in za ka sha ka sha da dama. Idan kana bayarwa da hagu, kana karɓa da hagu, kana ci da hagu, kana sha da hagu, ka aikata makaruhi. Shine wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukuman lahi fihi. Sannan akwai abin da kuma ba a sa ka ba, ba a hana ka ba. In ka yi ba kai laifi ba, in ka bari ba kai laifi ba. Wani tuwo za ka ci yau? Tuwon masara, tuwon gero, tuwon dawa, tuwon alkama, tuwon ba makaruhi, ba halal ba haram. Babu kai abin nan, babu umarni na wajibi ko na mustahabbi a kai, babu hani na haramu ko na makaruhi a kai, halal ne. Wace kalan miya za ka sha? Taushe ce, miyar kuka ce, miyar lalo ce, miyar karkashi ce, na miyar zogale ce? Wace irin riga za ka sa? Wane irin hula za ka ɗinka? Duk waɗannan abubuwa ne na halal na yau da gobe, waɗanda ba a tilasta ka ba, ba a kuma umarce ka ba, ba a kuma hana ka ba. Shi ake kira halal. Ma la ta'allaqu bihi amrun wala nahyun li zatihi. To shine hatta alama kuma lafi. So za ka yi abu ka fara tambaya, wannan abin da zan yi meye matsayin shari'a a kansa? Haramun ne in bar shi, ko wajibi ne in yi shi, ko mustahabbi ne in yi shi don neman lada, ko kuma makaruhi ne ma ya kamata in bar shi? Ba sai ka fara aikin ba, ba sai ka gama aikin ba, ba sai kana cikin aikin sannan ka ce akara makalla wani aiki na fara wa mai hukuncinsa? A'a, Qabla an yaf'ala al-fi'la, qabla, ba ba'da ba, ba asna ba. Wala yahillu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukuman lahi fihi. Sai ka san hukunci. In ka ce ban sani ba, akwai uzuri. Sai ya ce wa yas'alul ulama, je ka tambayi malamai. Akara makalla, zan fara kiwo, mai hukuncin kiwo? Zan yi noma, mai hukuncin noma? Zan yi aure, mai hukuncin aure? Zan yi tafiya, mai hukuncin tafiyar? Zan sai da kaza, mai hukuncin siyarwa? Zan duka tambayi malamai. Wa yas'alul ulama. Wannan hisabi kafin aiki kenan. Ka san matsayin aikin. Idan halal ne ka yi, idan haram ne ka bari. Sannan akwai hisabi kana tsakar aikin kuma. In ka gane haram ne ka bar shi, ka gane makaruhi ne ka bar shi, ka gane wajibi ne ka tashi kana yi, ko ka gane mustahabi ne ka tashi kana yi, to kuma kana tsakar aikin shine hisabi na biyar. Ka wa kanka hisabi kana tsakar aikin, dan Allah kake kuma haka shari'a ta ce ayi. Shi kuma aikin da aka sa kan, idan baka yi shi dan Allah ba, baka yi shi yadda shari'a ta koyar ba, shi ma aikin yana da question mark, yana da alamar tambaya, ba za a karɓe shi ba. Sai ka yi don Allah, sai kuma ka yi yadda shari'a ta koyar. Sannan akwai hisabi bayan aiki, shine na shida. Bayan ka gama aikin kuma sai ka kalli zuciyarka. Kakka ɓata aikin nan ta hanyar zuwa ka ba da labarinsa. Kakka ɓata aikin nan na hanyar taƙama da aikin. Domin kai aikin kirki ka zo kai kana taƙama da shi, sai Allah ya ɓata shi. Shi za ka tambayi Malam Hassan al-Basari, ya ce wata ran za ka yi saɓo sai saɓon ya kai ka aljanna, wata ran za ka yi biyayya sai biyayya ta kai ka wuta. Aka ce aka rama kalla, ta ƙaƙa haka za ta faru? Ya ce ai tana faruwa. Duk wanda ya yi saɓo sai saɓon ya tsoratar da shi, ya sa ya yi nadama, ya tuba, ya yi istighfari, duk sanda ya tuno zuciyarsa tana jin zafi. Yace to wannan zai iya zama dalilin shigarsa aljanna saboda nadama da ya yi da tuba. Wanda ya aikata kyakkyawa ya zo yana alfahari, yana takama, yana jiji da kai, yana fankama, yana ganin girmanta, yana gaya wa Allah wani abu, sai Allah ya shafe shi, ya shafa ladan, ya jefa shi a wuta. Su da haka ba abin da ya rage ga wanda ya ji rayuwarsa face ya je ya nemi ilimi. Alamar kyakkyawar rayuwa a fara ta da neman ilimi. Yanzu Allah ya taimake mu, ya kawo mana hanyoyin neman ilimi da yawa. Kana kwance a ɗakin kama sai ka buɗe wayarka, ga gidajen rediyo nan muna da su, sun fi 20 ko sun fi 20 a Kano, sun fi 30, ko mafi yawansu suna sa wa azuzzuka. Ga social media ɗin nan za ka yi ta ganin sai inda kake so ka shiga. Musamman ma TikTok. Shi TikTok za ka iya shiga TikTok har ka gama baka ga sabo ko ɗaya ba idan kai selecting ɗin abin da kake so ka gani. Idan kai selecting ka ce Islamic lectures, ka toshe kofan ragowar kofofin, to ba abin da zai dinga shigo maka sai Islamic lectures. Saboda in ka ga mutum yana kallon batsa a TikTok, shi yake so. In ka ga yana kallon barna a TikTok, shi yake so. In ka ga yana ganin lalata a TikTok, shi yake so. Domin an baka dama ka kulle ko ina, ka buɗe ƙofar da kake so kawai shigo maka. Ko ka ce kai kawai a TikTok ka shiga ne kawai ka ga laccocin malam wane, sai kai selecting malamin, ka toshe ragowar. To in ka buɗe TikTok ba abin da zai shigo maka sai iya wannan laccar. To kun ga ashe kenan akwai hanyoyi na ilimi, ga cassette, ga MP3, ga kanawat muna da su da yawa, ga hudubar juma'a wa'azi ce, ga majalisosi na karatu ana yi, wani yana karanta fiqihu, wani hadisi, wani yana tafsiri. Ka ce wai kai ba ka neman ilimi, ko fa'ida ɗaya kake haddacewa kullum ka je a koya maka kalma ɗaya ko fa'ida ɗaya ko fatawa ɗaya, in kai shekara kana haka ka haddace karatu guda 365. In ka shekara 3 ka haddace matsala 1000. Matsala 1000 kullum kana yin ɗaya. A shekara 3 za ka haddace matsala 1000. Wanda ya haddace matsala 1000 a garinsu ko a ƙauyensu ko a unguwarsu ko a gidansa, ai babban malami ne. Kun ashe ba uzuri. Akwai malamin da ya haddace Alƙur'ani da aya ɗaya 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 ɗaya, kullum sai ya je a biya masa aya ɗaya. Aka ce kai ana sauri a haddace Ƙur'ani, kai kana tafiya da aya ɗaya. Ce ni ba sauri nake ba, ni dai a biya min aya ɗaya, ni kuma zan je aya ɗayan nan ba zan dawo ba sai na biya ta sau 1000. Shi yasa ake masa take, iza tadayantum baka rage ba, Thumma nazar, baka ƙara ba. Ayar da tafi kowace tsawo, iza tadayantum, shafi guda ce. Ayar da tafi kowace gajarta, thumma nazar. Amma da ya zo aka biya masa summa nazar, bai ce a ƙara ba, sai da ya je biya ta sau 1000 akan allansa. Da ya zo iza tadayantum, bai ce a rage ba, ita ma sai da ya je biya ta sau 1000. Shekara 18 da 'yan watanni ya haddace Alƙur'ani. In ana koya maka aya ɗaya, kullum ana koya maka aya ɗaya, za ka haddace Suratul Baƙara a shekara ɗaya, har da ragowar kwanaki. Domin Suratul Baƙara tana da aya 280 da 'yan kai, shekara kuma tana da kwana 365. Ashe za ka iya haddace Suratul Baƙara a shekara. In kuma ba kai ba, shekara ta zo ta wuce ba baƙarar, kuma shekara ta wuce. Kun ga ashe mai hankali, mai basira zai iya amfanuwa da lokacinsa, ba zai bar lokacinsa ya tafi a banza ba. Haka wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da yake nuna kenan. Hadisi na biyu ya ce igtanim khamsan qabla khamsin, ka ribaci abu biyar kafin abu biyar ya zo. Hayataka qabla mautika, ka ci moriyar rayuwarka kafin mutuwa. Dukkan mu nan za mu mutu, wata ran ba mu ne a masallacin nan ba, mai yin lacca wata ran ba shi ba ne, mai limamin wata ran ba shi ba ne, sarkin wata ran ba shi ba ne, wazirin wata ran ba shi ba ne, profesan wata ran ba shi ba ne, mai kiran sallah wata ran ba shi ba ne. Garin na nan, yankin na nan, masallacin na nan, amma Allah ya tafi da wasu mutanen ya kawo wasu. Kamar yadda da can ba mu ba ne a masallacin, wata ran ko ba mu ba ne. Tafiya ake yi. Yanzu haka ana shirin nan da shekara 100, ana shirin haƙa kabari guda dubu, abin nan, sau dubu, miliyan 1000 sau takwas. Miliyan 8,000 ake shirin haƙa kabari nan da shekara 100. Don mutanen da suke duniya yanzu adadinsu ya kai biliyan 8. Bayan shekara 100 wa za ka samu da rai? Wanda yake yanzu akwai shi. Idan in yau aka haife shi, to zai shekara 100 kenan. In kuma shekararsa 10 yau, to ka ƙora 100 a kai. Yanzu professor nan ka ƙara masa 100, ko ni ka ƙara mun 100, ko waziri ka ƙara, ko liman, duk nan ka ƙara mana 100. Duk wanda yake masallacin nan ka ƙara masa 100, zai zama abin kallo ne. Shi kansa zai fatan ƙara ma ya tafi. In kana da 10 an ƙara ma 100, in kana da 20 an ƙara ma 100, in kana da 50 an ƙara ma 100, me za ka yi da ita to? Da haka duk mutanen da suke duniya na yanzu, suke rayuwa yanzu, wanda aka kiyasta da sun kai biliyan 8, nan da shekara 100 an haƙa musu kabari biliyan 8 an binne su, wasu sababbi ne a duniyar. Wanda ko ya ƙetare wannan, to ya fi shekara 100 kenan. Wanda kuma ya fi shekara 100, to ya zama abin tausayi a zamanin da zai zo. Shi yasa ya ce a hayataka qabla mautika wa ginaka qabla faqarika. Allah ya maka wadata ta ilimi, ya maka wadata ta mulki, ya maka wadata ta kuɗi, ya maka wadata ta ƙuruciya, to ka yi amfani da ita ka ci moriyarta kafin rashin ya zo. Duk wanda ya rasu ana binne shi da kuɗi? Duk wanda ya rasu ana binne shi da sarauta? Duk wanda ya saboda tsabar boko za a binne ka da takaddunka? Kwanan nan nake gaya mana a huɗubar Juma'a, na ce duk abin da kake takama a duniya an shiga layinka an ɗauko irinka. In boko kake takama da shi, mutuwa ta ɗauki Profesa Jibril Amin, shine shugaban ƙungiyar Arewa. Ya yi profesa, ya riƙe manyan mukamai, amma yana kabari. In boko kake ji, ko in kuɗi kake ji, Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata. In mulki kake ji, Janar Buhari. In ilimi kake ji, Dr. Abdullahi Yankaba, kwanan nan ya rasu a Kano, da makamantansu. Ashe kenan mutuwa ba ta barin mutum dan karatunsa, ba ta barinsa dan kuɗinsa, ba ta binsa dan sarautarsa, ba sa dan bokonsa, balle kuma talauci. Dama mu talaka kabarinmu ya fi yawa. Ko sanar da mutuwar mu ba a yi, ta yi yawa. To yo talaka in ya mutu ma ya sani, in ba nasa ba, ya nasa ya nasa. Sai talaka 1000 ya mutu rana guda ba wanda ya sani, amma in babba ya mutu guda ɗaya sai ga duk gari an sani. To kaga ashe kai wa kanka. In ka je kaga kabarin da aka saka Buhari, Kai kanka za ka san cewa lalle al'amarin duniya na ya kamata kowa ya shiga ya wa'azi. Ga manyan shugabanni su suke ɗiban ƙasa suke zubawa da tebur da hannu don a nuna maka an tafi gurin Allah, an tafi gurin Allah. Kowa ya shirya a kara makalla, kowa ya shirya, ba wanda mutuwa za ta bari. Shi sa Allah yake shiga guri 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 ya ɗaɗɗebo kala kala don kakka ɗauka ai su wani su ba sa mutuwa. A'a, akwai wanda yana tsakar shugabancin ma ya mutu. Shugabanni nawa ne suka mutu suna tsakar shugabanci a Najeriya? Suna kan kujeran ma, ba ma wanda ya sauka ba. Abacha yana kan mulki ya rasu. Yar'Adua yana kan mulki ya rasu. Ƙarar Murtala ce kashe shaka yana kan mulki, da Sardauna da Tafawa Balewa suna tsakan mulkin aka kashe su. Shi kaga mutuwa ba ta barin mutum don mulkinsa, ba ta barin mutum don kuɗinsa, ba ta barin mutum don karatunsa, ba ta barin mutum don sarautarsa, ba ta barin mutum don talaucinsa, don ko shi jinsi ne, ko ɗa'arsa, ko biyayyarsa, ko saɓansa, ko kyansa, ko muninsa, ko farinsa, ko baƙinsa, ko jinsinsa na mace ko namiji, ko babba ko yaro. Har cikin ciki mutuwa ta je ta ɗauko rai an haife shi, ta ɗauko rai an ɗauko an haifi yaron babu rai. To ina kake son zaka shiga ka ɓuya? Saboda haka shi yasa ya ce wa hayataka qabla mautika, wa ginaka qabla faqarika, sai ce wa shababaka qabla haramika. Kai ƙoƙari ka ci moriyar ƙuruciyarka kafin tsufa. Duk tsohon ka tambaye shi me ka fi so a duniya yanzu, da zai yi a maka shi, ya ce a dawo da ni yaro. Domin an dawo da shi yaro akwai kurakuran da ya yi zai gyara, akwai abubuwan da ya kamata ya yi yana yaro watakila bai ba, akwai abin da ya kamata ya bari, akwai wani shiri da ya kamata ya wa rayuwa kafin ya tsufa bai yi wannan shirin ba. Da za ka ce a mai da kai alalaita shababu ya ƙudu yawman fa ukhbiruhu bima fa'ala al-mashibu. Wa sihhataka qabla mardika, ka ci moriyar lafiyarka kafin rashin lafiya ya zo. Sai hadisin da yake cewa Annabi alaihi salatu yake cewa ni'matani maghabunun fihi ma kathirun minan nas as-siha wal farag. Ni'ima guda biyu mutane suna kamunga, suna asara a cikin su, ba sa kula. As-siha, lafiyar nan wallahi ba a sai da ita. Lafiya ce za ka karar da ita wajen neman kuɗi, kuma ka karar da kuɗin wajen neman lafiya. Shi yasa duk abin da kake kakai wasa da lafiyarka. Ka zo kana ta mulki baka kula da lafiyarka, ko kai ta neman kuɗi baka kula da lafiyarka, ko kai ta neman, to idan ka lalata lafiyar sai kuma kai ka asibiti likitoci su karɓe kuɗin da ka tara ɗin kuma su kula da lafiyarka. Lafiyar nan ba a sai da ita, ba ta da kamfani. Shi yasa baka ji an ce ga lafiya 'yar China ko 'yar America ko 'yar Japan ba, saboda ba wata ƙasa da ta mallaki lafiya, babu wani mutum da ya mallaki lafiya. Duk abin da likitoci suke yi shine su kare lafiyar, ko su cire abin da zai cuci lafiyar, ko su ƙara abin da zai taimaki lafiyar. Amma an rasa ta ba mu ba da ita sai Allah. Ka ai wasa da lafiya. Waɗannan hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bayan waɗancan ayoyi da muka karanta guda shida, suna kiran mu da mu yi ƙoƙari mu yi abu uku. Na faɗi ɗaya shine neman ilimi. Don duk abin da muke so mu gane Allah yana so ko baya so, ko ya dace ko bai dace ba, ba a sanin wannan sai da karatu. Sannan na biyu, kowa ya duba abin da yake yi mai kyau, kai maintaining ɗinsa ka ƙara shi. Kowa ya ƙoƙarin ya ga me yake yi mummuna, ya ƙoƙari ya tuba ya rage. Wala yahillu an yu'akhkhira taubata wala yaqulu hatta yahdiyani Allah. Kada mutum yana aikata laifi ya ce sai gobe ko sai jibi ko sai bayan damuna zan tuba. A'a, wala yahillu lahu an yu'akhkhira taubata wala yaqulu hatta yahdiyani Allah fa innahu min alamati shiqa wal khizlan wa damsil basira. Malam ya ce in kaji mutum yana cewa ba zan tuba ba, to fa ina min alamati shiqa, ya nuna shi taɓaɓɓe ne. Wal khizlan, la ba wato ba an wulaƙanta shi, wulakantacce ne. Wa damsil basirati, ko basirarsa ta shafi. Wa shuruɗut tauba annadamu ala ma fata. Sharaɗin tuba, ka yi nadama bisa sakacin da kai.
In bin iyayenka ne baka yi, ka je ka gyara kafin su mutu. Wani ya tambaye ni da ya ji na yi magana cewa alamar lalacewa da taɓewa da tozarta mutum a rayuwarsa shine ya ɓata alaƙarsa da Allah, ya ɓata alaƙarsa da iyayensa. Sai bugo min waya yana kuka, ya ce, "Wallahi malam, duka biyu ni na ɓata su. Na ɓata alaƙata da Allah don bana sallah, bana bin dokokin Allah. Da abubuwan da Allah ya hana mafi yawa ina yi, wanda ya ce a yi mafi yawa bana yi. Sannan na saba wa iyayena, suna baƙin ciki suka mutu. Yanzu to me zan yi malam? Suna lahira. Na yadda yanzu cewa lalle ban kyautata iyayena ba, ya zan kyautata musu bayan mutuwarsu?" Na ce abu biyar za ka yi. Na farko, kullum ka dinga nema musu gafara aƙalla sau biyar. Rabbirhamhuma kama rabbayani sagira, rabbana ghafir li wa walidayya wal mu'minina yawma yaqumul hisab. Kai tai musu addu'a kullum aƙalla sau biyar. Kaji ɗaya? Ice eh. Nace na biyu, kai musu sadaka jariya. Ka je inda ake buƙatar masallaci in kana da kuɗi, ko makaranta, ko asibiti, ko rijiya, ka je ka siya, ka ce na ba da wannan iyaye na su dinga samun lada. Na uku, ka bincika idan akwai mai bin su bashi, ka biya musu. Ka sanar duk wanda yake bin babana bashi, sawa'un bashin nan na kuɗi ne, babana ya ci masa kuɗi, ko kuma bashin nan na cin zali ne, babana ya ci zalinsa, ko kuma bashin nan na wata rigima ce da suka yi da babana, ko baban na ne bai da gaskiya, ya zo ni ga ɗansa. In marinsa babana yi, ya zo ga kumatuna ya rama, ina son in ɗauke wa babana wannan nauyin, ko kuma in roƙe shi yafe masa. Idan babana ya ci masa kuɗi, ya zo in biya wa, zan biya wa babana ko nawa ne, ya zo da shaida yana bin babana kuɗi, zan biya masa. Idan ko ta rigima da suka yi da babana, ko babana ne bai da gaskiya, a zo a sake duba shari'ar. Idan an tabbata wani gaskiya, a mayar da haƙƙinsa. To in kai wannan, to babanka ka taimake shi, duk da ya mutu ka ɓata masa, amma ka gyara abu da yawa a bayansa. Sannan abu na huɗu, da ‘yan uwansa da ‘yan uwanta, da danginta da danginsa, mahaifinka da mahaifiyarka, da masoyansu da ƙawayensu, ka zama kana zumunta da su. Yadda in ka je ka ga abokin babanka ka gaishe shi, in akwai abin alheri kai masa, me zai ce? Allah ya ji kanwa ne. In ka je ka ziyarci dangin babanka, za su ce, "Allah sarki wance, Allah ya ji kanta, ga ɗanta ma ya zo ya gaishe mu." In ka je dangin babanka, za su ce, "Allah sarki wani da ya rasu, ga ɗansa ma ya zo ya gaishe mu." Kaga kana jawo masa abin alheri a bayansa. Amma ka cuci wancan, ya ce babanka da babansa da babansa da babansa da babansa da babansa, ya ɗauko ta ashariya mai maiƙo ya dankara musu. Kaga ka jawo babanka, maimako a dinga cewa Allah masa, Allah ya ji kansa, ka jawo ana tsine masa, ana la'antarsa a bayansa. To ka zama dan mara albarka. Sannan in ka san inda kabarinsa yake, lokaci ba lokaci ka dinga kai masa ziyara, kana masa addu'a. Annabi ya ce, "Na hana ku ziyartar makabarta, amma ku je, za ta tuna muku lahira." To sai ka je kai masa sallama, kai masa addu'a. Waɗannan abubuwan guda biyar, duk wanda ya san ya bi iyayensa suna da rai, to ya bi su da waɗannan abubuwan bayan sun rasu. Wanda ya san ya saba wa iyayensa suna da rai, to i gyara waɗannan saɓan da ya musu da waɗannan abubuwan guda biyar. Wanda baya zumunta, saboda kayi kuɗi ko kayi mulki ko kayi sarauta, ƴan uwanka na ƙauye ka zubar da su, dangin uwa da dangin uba, to ka gyara zumuntan nan, domin wanda baya zumunta ba zai shiga aljanna ba. Idan ka cuci maƙocinka wanda kuka yi haɗa gona da shi, ka zo yin girbi, ka jawo hatsinsa ka haɗa da naka, ka zo cirar gyaɗa, an ce wani mutum gyaɗa ce ta fito a kan gonar da ke kan iyaka tsakanin gonar maƙocinsa da maƙocinsa, da yasa ta zo cirar gyaɗa, sai ta ciri wannan ta tsakanin gona da gonan. Aka je aka yi miyar gyaɗa, da ya ɗanɗana sai ce, "Kai, ke zo ki gaya min gyaɗan na ina kika ɗebo ta?" Ta ce, "Baba, na dai ɗebo ta a cikin gonarka, amma na ga wata a tsakanin gona da gona, ban san ko taka bace ko ta makocinka bace, na ciro ta." Yace a kifar da miyar a sake wata. Mutanen da masu tsummu ne yanzu sai a ce Allah ya kiyaye gaba, amma dai wannan a cinye ta. Ga wanda ya tambayan ma fa kenan. Malam, mutanen da ba karatu gare su sosai ba, amma sun fi mu imani da ilimi da bin doka. Mu yanzu ga karatu amma na jayayya ne, Na musu ne, na neman gyara ne, na kafirta musulmi ne, na mai da mutane fasikai ne, na haramta musu shiga aljanna ne. Wai mutum ya mutu har ana cewa wai ina zai shiga, wuta ko aljanna? Wuta da aljanna ba a hannun kowa take ba, a hannun Allah take. Amma wani yana nan har ya yanke shiga wani shiga wuta, yana nan har ya yanke wani shiga aljanna. Gangancinmu ya yawa. Malami ne yake wa'azi, sai ga wani yana sabo, ya wuce, ce, "Kai, ba kyau." Yace, "Malam, na gode." "To kakka sake." Yace, "Insha Allah malam, ba za a sake ba." Yace, "To shikenan." Sai malam ya wuce. Gobe sai ya zo ya tarar da shi ne yana ci gaba da saban. Yace, "Kai, ba kai ne wa'azi jiya ba?" Yace, "Ni ne malam." "To ya baka bari ba?" Yace, "Insha Allah yau za a bari." Yace, "To ka fa bari." Yace, "Na bari." Malam ya wuce. Gobe sai sake tarar da shi a gurin, ce, "Kai wani irin mutum ne? Shekaran jiya na ganka kana laifi, na ma wa'azi, ka ce ka daina. Yau na zo na tarar ka ce ka daina, na sake tarar da kai yau kana da yi. To wallahi Allah ba zai ma gafara ba." To inda malam ya kuskure kenan. Sai mai saban ya mutu, malamin ya mutu, suka tsaya a gaban Allah. Allah ya ce, "Malam, tafi wuta. Wa ya gaya maka ka gaya wa bayina ba zan musu gafara ba? Haka ake wa'azi? Kai kuma da aka ce ba za ka shiga aljanna ba, tafi aljannar. In akwai wanda ya isa ya hana, ya hana." Shi yasa wani yana wa'azi sai ya kai kansa wuta ma bai sani ba. Su mutane kakka fitar da su daga rahamar Allah. Ya ibadiyal lazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Ka tsoratar da mutane illar sabo, ka kwadaitar da su amfanin biyayya, amma za su biyayyar ko saban za su yi, wannan ka basu da Allah da ya halicce su. Amma ka ce sai ka bi diddigin mutum, sai ka leƙa, sai ka shiga gidansa, sai ka shiga, a'a. Ko mu Hizba ca aka yi, abin da ya bayyana mu hana, abin da ya ɓuya mu yi nasiha. Idan mutum ya shiga ɗakinsa yana shan giya, mun ma sani, me ya shafe mu? Amma ya zo ya kafa kamfanin sai da giya, ayya, sai ka ga Hizba sun dira, wallahi sai mun tashe shi. Saboda dalili, in ya fito da shi fili, wani ma zai koya. Amma a ɓoye yake yi, shi kaɗai ke cuta. Mace tana karuwancin ta ɓoye ba a sani ba, ba ruwanmu, sai dai mu ta nasiha. Amma ta fito ta ce ita karuwa ce, ta kafa gidan karuwanci, to za mu je mu tarwatsa gurin. Saboda wannan sai wata mata zo gobe, sai wata mata zo jibi, daga nan sai ka ga lalata ta fito. Duk wanda yake laifi a ɓoye, ba mu sani ba, ba mu gani ba, sai dai mu masa nasiha, mu ba shawara, mu masa wa'azi. Wanda ya fito fili kuma gashi ana yi ƙarar har jama'a suna gani, to wannan aikin Hizba shine ta zo ta hana wannan abu. Bisa aka ce al'amur bil ma'ruf idza zahara wa nahyi anil munkar idza zahara. Umarni da kyakkyawa wanda a fili ba a yi, hani da mummuna wanda ake yi a fili. Amma ana a ɓoye, sai mu nasiha, mu ba da shawara, mu yi addu'a. Haka mutanen Rano, ina muku addu'a, ina muku fatan alheri. Wannan masarauta taku, wannan gari naku, ko garinmu, masarautanmu, ni ma ɗan Rano ne. Wannan masarauta tamu, wannan gari namu, wannan yanki namu, da noman da muke, da kiwon da muke, da kasuwancin da muke, da sana'ar da muke, duka Allah ya sa masa albarka. Allah ya ƙara haɓaka mana wannan yanki, ya ƙara masa albarka, ya ƙara masa zaman lafiya. Dattijanmu na wannan yanki gaba ɗaya muna roƙo Allah ya ƙara musu lafiya da jajircewa. Masu arzikinmu muna fata Allah ya ƙara musu arziki da wadata, ya ba su imanin kashe arzikinsu inda Allah yake so. Malamanmu Allah ya ƙara musu juriya da haƙurin karantarwa, ya ƙara musu lafiya, ya ƙara musu basira, ya ƙara musu ganewa da ganarwa, ya sa su ma su tsira da abin da suke karantar da mu. 'Yan kasuwanmu da manomanmu da masu sana'anmu da masu kiwonmu duka, Allah muna fata Allah sa musu albarka abin da suke yi. Masu lafiyar mu gaba ɗaya Allah tsare musu lafiyar su, ya sa musu albarka. Marasa lafiyar mu gabaki ɗaya muna fata Allah ya ba su lafiya. Waɗanda suka rasu musulmi muna fata duk Allah ya ji kansu. Mu da muke da rai, Allah ya sa mu yi kyakkyawar rayuwa, Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, Allah ya sa mu mutu akan tauhidi da imani da sunna. Muna roƙon Allah, muna tawassali, waɗanda suke da aure Allah ya sa albarka a cikin aurensu, wanda ba su da aure Allah ya aurar da su, wanda suke da sana'a Allah ya ƙara musu ƙarfin jari, wanda ba su da sana'a Allah ya ba su sana'o'i masu amfani, waɗanda suke wato ainihin shiryayyu Allah ya ƙara musu shirya, kangararrunmu matasa da suke shaye-shaye da faɗace-faɗace da rigingimu, Allah ya shirya mana su ya sa su daina, Allah ya shirya mana su ya ɗora musu watan tafarki madaidaici. Mai martaba Sarkin Rano, Ambassador Muhammad Isa Umar, muna fata Allah ya ƙara masa lafiya da imani. Profesa Shehu Rano, muna fata Allah saka ma da alheri. Sama da shekara 20 yana gayyato mu wannan masallaci duk shekara. Na san wasu anan sun san tun lokacin, tun 2000 Na fara zuwa masallacin ake yin lacca yau shekara 20 kenan. Muna fata Profesa Shehu Rano, Allah ya saka ma da alheri. Liman Ɗayibu mai Rano, wanda kuma ɗan Hizba ne, kuma limami ne, kuma ɗan jarida ne, kuma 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 gashi nan da yawa, eh? Kuma dakta ne. Duka waɗannan abubuwa muna fata Allah ya musu albarka, ya sa alheri. Mai girma waziri, ga takata masu sarauta, Allah ya ƙara lafiya da sauransu, da masu makarakiya, muna fata Allah ya ba mu lafiya baki ɗaya. Mutanen Rano, na san manoma ne yanzu, kowa gona tana nan ana ta addu'a Allah ya sa damuna ta yi albarka. Mun yi sallar roƙon ruwa, mun yi wa'azuzzuka, mun yi huɗubobi akan mumbari, gashi Allah ya amsa mana, ruwa ya fara sauka. Muna fata Allah ya sa a yi noma, Allah ya kawo arziki, a fitar da zakka. Waɗanda kuma na san bayan noma kuma za a yi ta aure, a yi ta kaza, a yi ta gine-gine, a yi ta kaza, mai rigima ma ya je ya yi, mai kaza ya je ya yi. Bari dai damuna ta sauka, bari dai kaka ta yi. In ka taɓa wani sai ce mu bari sai kaka. Kana neman auren wani ya ce a bari sai kaka. Wani zai saki ma ya ce a bari sai kaka. Wani zai aure ya ce a bari sai kaka. Wani zai gini ya ce a bari sai kaka. Wani ma kotu za a kai shi ƙara ya ce bari dai Allah kai mu kaka. To Allah kawo kaka mai albarka, kuma a yi amfani da ita inda Allah yake so iya yarda da shi. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Inda muka yi tuntuɓan harshe ko muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Alhamdulillah, muna godiya matuƙa da gwalagwalai na ilimi da malam ya bamu. Akwai 'yan tambayoyi kuma daga nan za a addu'a. A ɗan dakata. Eh, a ɗan dakata, akwai 'yan tambayoyi 'yan kaɗan, sai kuma addu'a da za a yi insha Allah. Su kuma masu tambayoyi muna ba su haƙuri. Ana saita
Takaddama da wani ɗan Shi'a akan azumin tas.
Da aka kawo na ba wannan ta malam ce, wannan abun magana insha Allah. Muna neman afuwar malam saboda dai tambayoyin gaskiya ‘yan kaɗan ne suka shafi abin da ya kamata a karanta a kansu. Ta farko tana cewa malam ya magana akan asarar lokaci da ake yi. To shi kama a social media ya iya ina yi ina salati, ina yi ina tasbihi, ina yi ina istighfari? Ita ce tambaya ta farko.
To, kana me kana istighfarin? Kana kalle kalle kana istighfari? Kana wasa kana istighfari? Kana laifi, kana kallon bal misali kana istighfari, ko kana jin waƙoƙi kana istighfari? Wannan kuma ai ba daidai ba ne. Ai shi istighfari sharaɗinsa ma sai an daina wannan abin tukunna ka daina. Shi istighfari neman a yafe maka ne. In kana ka aikata yanzu, mai zina yana zina yana istighfari, ai isgili ne. Ko ya haka ya sha giya ya ce astaghfirullah, ya sha ya ce astaghfirullah, ya zama wasa. So da haka shi so ake ka haɗa zuciyarka in za ka yi abin Allah, ka tsaya Allahn kawai. Ana son a samu huduri, halartar zuciya. Amma in za ka ga wani ana wa'azi ma yana danne-dannen waya, wai yana ji ko yana addu'a, Allah, Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal afafa wal gina. Allah, wannan ba wasa ba ne. Udu la wa antum muqinuna bil ijaba. So kana social media kawai ka zaɓi inda zai amfane ka, ya zama inda zaka je gurin karatu ne, ko gurin ilimi ne, ko gurin wayar da kai ne, ko gurin koyon sana'a ne, wani dai abu mai amfani. In ma za ka shiga ɓangaren 'yan wasanni da 'yan dariya da ɗan abubuwa, ya zama dai ɗan kaɗan ne, ba mai yawa ba ne wanda zai cinye maka lokaci, tunda zuciya tana son tafarruj, tana son wata ɗan yi dariya, ɗan yi wasa, ɗan yi barkwanci, a ɗan yi kaza. Wannan halitta ce ta mutum, ba zai ta jin wa'azi dindindin ba, sai ya gaji. So da haka, amma ka yi abu da yawa ya zama hali har ya zame maka jiki, ya zama in baka kalli irin waɗannan abubuwan baka jin daɗi. Wani yanzu ka duba wayarsa, abubuwan da ke ciki, ko su aka ce za a masa hisabi a kansa, ya san sai ya sha wahala. Yanzu wani fa ba a san me a wayarsa ba sai da ya mutu.
Malam, da aka zo aka buɗe wayan nan, ɓangaren bidiyon nan abu ba zai gano ba. Wasu ka ce da sun zama hawa kasa haka wayarsa take ba su zo jana'izarsa ba. Ka ce to ai kuma ko haka take wajibi ku zo jana'izar sun da musulmi ne. Amma dai akwai wanda zai mutu ana jiye masa tsoro fa, akwai wanda zai mutu kuma ana masa fata. Saboda ya kamata lokutan mu yi amfani da su wajen koyan sana'a da neman ilimi da aikin lahira. Kai aiki dan duniyarka kamar ba za ka mutu ba, kai aiki dan lahirarka kamar za ka mutu yanzu. Ma'ana ka zo aikin lahira ka yi shi da gaske kamar shine na ƙarshe. In ka zo neman kuɗi ka yi shi da gaske kamar za a ce ba ɗan kasuwa a yankin nan kamar ka, amma an zo masallaci kuma a ce ba wanda yake kula da sallah kamar ka. Wannan hikima ce.
Tambaya ta gaba, addu'a yake nema, yana so ya daina ƙarya, kuma jami'i yana samun wani baya samun wani, yake so a taya shi da addu'a.
Mu ma duk muna buƙatar wannan addu'ar. Ai wanda kace maka addu'an shi ma bai fika irin waɗannan abubuwan ba. Sai dai mu wa junan mu addu'a baki ɗaya, mu nemi gafara Allah, mu gyara abin da muke na kuskure. Amma mu ma kullun yaƙi muke ta yi mu daina ƙaryar, yaƙi muke yi mu dinga kula da sallar, yaƙi muke yi mu ƙara aikin lahirar, yaƙi muke yi mu yaƙi zuciyarmu ta daina aikata waɗannan abubuwan ko ta rage. Wannan aiki ne na kowa, babu wani wanda ya tsira ma da zai ce shi ma wani ya tsira a bayansa. So mu yi wa junanmu nasiha, mu yi wa junanmu wato addu'a, mu yi wa junanmu fatan alheri, mu yi wa junanmu wato wa'azi da faɗakarwa. Duk Allah ya taimake mu mu gyara. Allah ya taimake mu mu gyara. Dukkan ɗan adam mai kuskure ne. Mafi amfani, mafi alheri masu kuskure wanda zai gane kuskurensa ya ce ya tuba ya gyara.
Mai tambaya ta gaba yana cewa wani ne ya cinye ma kuɗi, don haka duk inda ya zauna sai ya aibata shi, sai kuma wanda ya cinye kuɗin ya mutu sai ya ce ya yafe masa. To wannan aibatawa da yi ta yi ya take?
To idan aibatawa da kake masa ƙara ka kai wajen shugaba, misali ka kai ƙararsa kotu sai ka faɗi abin da ya faru, ko ka kai ƙararsa gaban sarki ka faɗi abin da ya faru, ko ka kai ƙararsa gaban hukumar 'yan sanda ko hizba ko kotu ka faɗi abin da ya faru, wannan babu laifi domin kana nema a kwato maka haƙƙinka ne. Amma idan misali zuwa kake kana ta zaginsa, kana ci masa mutunci, kana ƙirƙiro wasu abu ma kana ƙara masa saboda ya ci maka kuɗi, to kaga wataƙila sai ka yi ciko. Idan an zo an ce ya biya ka kuɗinka, kai kuma ka biya shi cin namansa da kai, in aka lissafa cin naman da kuɗinka da ya ci, wataƙila sai ka yi ciko. Amma in ka zo gaban hizba ka ce wane ya cinye min kuɗi, ya zalunce ni, ina so 'yan hizba ku shige min gaban karɓo haƙƙina, wannan gaskiya ka faɗa. Wane ya cuce ni, Allah ya taimaki mai martaba sarki, na ga ana adalci a fadan nan, a kira shi da Allah ya man nasiha ya fito min da kuɗina, wannan gaskiya kai. Wane ya cuce ni, alƙali a taimake ni, 'yan sanda ku taimaka min, wane da Allah a kirawo shi a zo a yi mana nasiha, a yi mana sulhu, a fito min da kuɗina. Civil defense, human right, duk da za ta karɓa maka haƙƙinka ka je, to wannan in ka je ka faɗi abin da ya faru ba laifi ba ne. Amma in ka mai da haka ka ce ai ya ci min kuɗi, ai dama haka yake fa, ai shi fa ba ma wannan ba ma, ai zina ma yake, ai mutumin ba, kaga ka wuce gona da iri. Fa in aqabtum fa aqibu bimithli ma uqibtum bihi wala in sabartum lahu khairul lisabirin wa man i'tada alaikum fa atadu alayhi bimithli ma atada alaikum. To ba a san ka wuce gona da iri.
Mai tambaya ta gaba yana cewa yana biya wa kansa buƙata ne ta yadda zai yi inzali da kansa. Wai wace shawara za a ba shi?
Ai shawara ai masa aure kawai. Ka zo ka samu liman a ɓoye, ka samu liman a ɓoye, ka samu wacce kake so, ni zan ba da sadaki. Inda liman yana da lambar. Saboda wannan abin naka in ya tafi aka kana cikin hatsari. To da haka liman in ya zo kun daidaita ka sanar da ni, zan maka taransifa na sadakin da za a bayar.
Mai tambaya ta gaba, menene hukuncin makaruhi?
Makaruhi abin da in kai akwai alhaki, ba alhaki amma ba mummuna ba, baka kyauta ba dai. Sannan kuma in baka yi ba, wato in kai ba za a rubuta maka babban laifi ba, amma za a yi tir da kai, za a yi maka yanyan yanyan. Shine makaruhi. Ma nahan anhu shari'u la ala wajhil ilzam. In ka bar shi saboda Allah, Allah zai baka lada. In ka yi ko ba za a rubuta maka alhaki ba, amma dai baka samu daraja ba. Shine muka ba da misalai da yawa ko? Shiga masallaci, fita, shiga ban ɗaki, fita, sa takalmi, cirewa, da makamantan irin waɗannan, ci da hagu, sha da hagu, karɓa da hagu, bayarwa da hagu, yawo ba hula. Na'am?
Yawo ba hula, shiga masallaci ba hula, zuwa wajen wa'azi ba hula. Na'am.
Askin banza ko da dai wani ba.
Yawwa, shi askin banza wannan sai za ka haɗu da 'yan hizba wannan. Shi askin banza ya hani annabi ya yi sallallahu alaihi wasallam naha anil qaza'i wal qaza'u shine a aske rabin kai a bar rabi. An fi so su maka in zaka batta ka batta ta tafi yadda take, ba a hana mutum ya tara suma ba. 'Yan hizba ba za su taɓa tare ka dan ka tara suma mai yawa ba, dai kana taje ta, kana wanke ta, kana gyara ta, kana ɗora mata hula a tsakiya, ba ruwan 'yan hizba da kai. Amma an suka ga nan ya karkace kamar sheƙar tsuntsu, dan wani kansa in ya tsaya a rana, wala wani tsuntsun zai ɗauka sheƙa ce zai zo ya shiga. To irin wannan dole mu daidaita ta. Wannan muka ga irin wannan sai mun daidaita ta. Don wannan kai ma ka san ba da limamin garinku ba, ba da iyayenka na wajen uwa ko na wajen uba ka gani ba, gani kai a social media wasu waɗanda ba su da mafaɗa sun yi. Kai ko tunda kana da mafaɗa ba za mu ƙyale ka ba, sai mun gyara maka.
Baya yi. Baya yi, ba shi guda ɗaya.
Karɓi wannan.
Saboda yawan tambayoyin ne muka yi shawarta za mu ba da su a shirye-shiryen malam ya daga amsa su a hankali lokacin da ya samu sarari. Amma akwai guda biyu da muka ce aka ce don Allah a karanta su. Na ce to, ɗaya a wa masu taki sai da taki nasihar algus da suke yi saboda kakarsu ta zo. Ta biyun kuma ita ce malami ne ya bar makaranta da masallaci, a iya sa su a rabon gado? Su ne rabon guda biyu.
To na farko dai masu ha'inci akan harkar taki da maganin feshi. Ina jin yanzu haka ma muna yin zama da hukumar da take kula da harkar noma da kayan noma akan an samu wasu suna saka wani abu mara kyau a cikin abun feshi, kuma an yi feshin abubuwa suna lalacewa a gona. Sannan an gano wasu suna saka yashi a cikin taki da wasu abubuwa suna yin ha'inci, sai a kwashe kwano ɗaya sai a zuba ƙasa ko abin da ya kama da haka. To waɗannan da an samu irinsu, na farko dai muna musu nasiha ko muna tsoratar da su. Nasihar shine ku ji tsoron Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man gasha falaysa minna. Gargaɗin kuma shine duk abin da aka tara shi ta hanyar haram, to lalle wani cuta za ta zo ta cinye shi. Ko Allah ya jarabce ka da ciwo ko rashin lafiya ko iyalanka ko gobara ko wani hatsari, saboda ka cuci jama'a sai ka ga dukiyar ta ki albarka. Da haka ka ji tsoron Allah. Sannan na uku, wanda aka ga yana yin haka a sanar da jami'anmu na Hizba. Domin yanzu hukumar daga ƙasa ta Najeriya wacce take kula da harkar manoma sun samu a cikin wannan wato tim da aka yi na task force, cewa a kama irin waɗannan mutane a gabatar da su gare su, kuma duk wanda aka ga yana haka za a ƙwace takin gaba ɗaya kuma zai tafi kurkuku. Da haka duk wanda aka ga yana irin wannan ha'incin a sanar da hukuma mafi kusa, ko police, ko a sanar da civil defense, ko a sanar da Hizba, ko a sanar da yan vigilante. Da an kama shi an sanar da wancan hukuma, ita kuma za ta turo lauyoyi daga Abuja, za a zo a tafi da shi. Kun ga ha'inci bai ba kenan. Kana neman abin duniya kuma ka rasa. So da haka masu yin ha'inci su bari, su daina, su ji tsoron Allah, su ji tsoron gamuwarsu da Allah. Idan malami ya rasu ya bar makaranta da masallaci, makaranta da masallaci ai na Allah ne. Sai dai in ya ce dama ya gina ne domin amfanin kansa, bai ba da hubusi ba, to sai a tambayi 'ya'yansa. Idan 'ya'yansa sun ce sun ba da shi hubusi, to sai a sa shi a cikin hubusi, a sa shi a cikin, domin masallaci ai ba a raba shi, makaranta ma ba a raba ta. Amma ta yi sai dai makaranta ce ta business, mutum ya yi makarantar boko yana business, wannan ai ba za ka ce ba za a raba ba, tunda shi ya ware ta ne don business. To kaga wannan ba za a ce ba za a raba ba. Shi yasa ana sai da makarantu irin wannan gaba ɗaya, kaji an ce ga wata makarantar boko can za a siyar. Amma mafi yawa islamiyya, makarantar allo, masallacin da ake kamsu salawati, ko da a cikin gida yake zaka ga an zo ciniki akan ware shi. To muna fata insha Allah wannan ba zai faru a Kano a ce an fara tallan masallaci na siyarwa ba. Masjid for sale, Allah ya kiyaye mu. Ba za a yi ba insha Allah, karama kalla. Ko islamiyya for sale, a babu islamiyya for sale. An kaga wani abu for sale to sai dai na boko ne ko na wani abu daban, amma dai na addini insha Allah ba zai zama for sale ba. To muna fata Allah ya mana gafara, Allah ya mana rahama, Allah ya ji kanmu, Allah ya yafe mana, Allah ya sa mu kyakkyawar rayuwa mai kyakkyawan ƙarshe, Allah ya ba mu damuna mai albarka. Wassalamu alaikum.
Kafin mu je ga mai girma Wazirin Rano ya rufe taro da addu'a, zan nemi a Profesa Shehu Aliyu Rano ya ce shi kenan ya yi afuwa.
Ngo ngo.
Muna addu'a Allah ya saka wa malam da alkhairi, Allah ya zama gatansa a duniya da lahira, Allah ya saka mar da mafificin alkhairi. A daidai wannan gaba zan gayyaci mai girma wazirin Rano, a Sheikh Malam Kabir Sani Rano, domin ya rufe taron namu.
Malam ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Abin da aka yi guda yadda ka zo lafiya, haka fata ka koma gida lafiya. Allah ya kara ma lafiya da samun lafiya. Mai wa Annabi.